Wallahi azim, wallahi azim, da mu ji magana mara kyau a janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, gara Allah ya ɗauki rayuwar mu. Wallahi da mu ji mu bar kunnen mu ya ci, gara mu bar duniya kafin mu ci, idan da za a ba mu zaɓi. Saboda yan uwa, da gaske ne, da gaske akwai wasu zindiƙai waɗanda suka ɗauki ɓatanci ga janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama domin a wato wata hanya ce, ba za a ce su suka fi yawa ba, Allah ne masanin su suna da yawa ko ba su yawa ko sun fi yawa, amma lallai suna da yawa. Zindiƙanci ne, kafirci ne, fita daga musulunci ne. Wannan ba a maganan su cikin addinin musulunci. Lallai lallai akwai ana yi. Duk wanda ya ƙoƙarin tadabbu ko ya ƙoƙarin kariya ko ya ƙoƙarin kuma, sannan ba muna tsarkake kawunan mu ba ne, ba za mu iya ba. Mujarradin ma kai zamani ɗaya da waɗanda suke irin wannan abin ba ƙaramin bala'i ba ne, ba ƙaramin jarabawa ba ne daga Allah. Amma ɗan uwa, da gaske akwai wanda suke, in ka saki kowa ka saki Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da gaske akwai masu batanci, masu suƙul adabi, masu maganganu mara kyau a cikin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan mutanen arna ne. Ina zaton abin kunya ne in ce ni a wannan bigiran ina jin kunyan hadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina jin kunya, Allah ya sani, Allah ya sani. Amma ina zaton na san consequences ɗin abin da na faɗa lokacin da na yi fatawan in aka ƙara jin irin haka daga wani, kar a tsaya zuwa wajen hukuma, a ɗauke ransa. Na san consequences ɗin magana. Ina zaton kila ko wani ya riga ni faɗin wannan, to ni dai ban ci shi lokacin da ya faɗan ba kafin ni na faɗa. Wannan wajen ba wajen barrantar da kai ba ne, ya Rasulullahi mun yi kaza, mun yi kaza dan kare ka, dan wallahi duk abin da muka yi bai kai ɗaya bisa dubun wajibin mu ba wallahi. Saboda haka ba matsala ce ta mu barrantar da kanmu ko mu ce ai ga ƙoƙarin da muke yi ko ga iya, kawai wuri ne na mu nemi gafaran Allah subhanahu wataala da ya jarabce mu a zamanin mu, a rayuwar mu. Aka sami mutanen da suna intisabi da ta'ifan mu, intisabi na ƙarya, intisabi na wato na zindiƙai, na waɗannan ba musulmai ba ne asali. To wannan abin bakin ciki ne, abin tausayi ne. Ba muna wannan magana don mu yarda da kowa ba ne, wallahi azim. Ba ina wannan magana don wani ya yarda da ni ba ne. Ina wannan magana ne domin neman uzuri wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina wannan magana ne don neman uzuri wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Dan uwa, abu na farko kenan. Abu na biyu, irin waɗannan mutanen mun san abubuwan da suke kai su zuwa ga wannan abin, kuma ya waje ba mu tashi gaba ɗaya mu yaƙi wannan abin. Amma addinin musulunci, gunki ma, gunki da kafirai suke bauta ma, addinin musulunci, in musuluncin kake yi, in kuma malamai za su koya maka musulunci, amma in san ranka za ka je kai musulunci kai yadda kake so. Amma in musuluncin da malamai za su koyar ne, to gunkin da kafirai ma suke bautawa, Allah ya hana a zage shi a Ƙur'ani, saboda kada ya zama dalilin zagin ɓatanci ga Allah. Gunki ba kayan banza, amma Allah ya hana a zage shi wajen masu bautar shi, itace ba da dutse, saboda kar ya kai zuwa ga ɓatanci. To balle waliyi salihi ko annabi da wasu suka ɗauka suka ce ɗan Allah ne, shi ke nan dan ɓatanci, dan ɓacin rai da wannan abin. Wata rana wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗan uwa, ba da hamasa kar yaki addini. Wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a kasuwa ana hira, sai wancan bai Yahuda ya ce wallahi Annabi Musa ya fi kowa, ya fi annabi, ya jingina wai fifikon Annabi Musa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kawai sahabi ya ɓata rai, sai ya ɗauke shi da mari. Sai ta sai kawo ƙarar shi, ce kaga musulmi cikin al'umma kaga abin da ya mun dan na yabi Annabi Musa. Sai manzon Allah ya ɓata rai, ya zaunar da shi yana lallashin shi, ya fara ba shi kissan matsayoyin Annabi Musa, manaƙib ɗin Annabi Musa alaihi salam. Ya ce za a yi tashin kiyama, za a yi saƙo, za a farka, ni ne zan fara farkawa, zan ga Annabi Musa a makalkale da qawaimul arshi. Ban sani ba shi ma sa'ad ɗin ya same shi ko ya riga ni farkawa.
Ya faranta masa rai, ya daɗaɗa masa zuciya, saboda fa musulmi ya ce Annabi Muhammad ya fi Annabi Musa, Bayahude ya ce Annabi Musa ya fi musulmi, musulmi ya gaura wa Bayahude mari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke wannan lallashin Annabi Muhammad, wanda muka taru dan shi, muke ƙoƙarin mu sanya karantarwarsa take, kuma mu bi wannan karantarwar don mu tsira. Saboda yan uwa, kullum kullum mun sani akwai mutane za ce ai ƙarya suke yi, a haka suke bayyanawa a fili, a baya ba haka suke ba. Allah shine mafi sanin batini, kuma waɗannan mutanen mun yafe masu, mun yafe masu, ba mu san mu riki kowa a lahira, amma Allah subhanahu wataala ya san menene zahirin mu da batinin mu. To wannan kenan. Amma wannan fitinar akwai ta, kuma yadda kuke zaton waɗannan mutanen da ke maganganu a gari suna yakan wannan abin, na rantse da ubangijin da babu sarki sai shi, mun fi su yakansa. Na rantse da Allah da babu mahalicci ban da shi, mun fi su yakan wannan bala'i, kuma a hanyoyin da zai fi amfani ya fi tasiri. Amma ba sai an zo an yi hayaniya a gari sannan za a san me kake yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu, Allah ya datar da mu akan hanya madaidaiciya, Allah ya azurta mu da hakikanin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya samu mu zama qurrata ayn ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan mu. Allah ya cire abin da yake cikin zuciyarmu na gil tsakaninmu da junanmu, wanda yake faɗi wa naza'na ma fi sudurihim min gillin ikhwanan ala sururin. Allah ya nuna mana mutaqabili, Allah Ubangiji ya nuna mana wannan ranan mu zama cikin masoya cikin Allah subhanahu wataala, masoya cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma lallai ba za mu haƙƙaƙa da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai mun so al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mun ki duk mai batanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ne. Mutuna da'awan soyayya ne ta kai mutane suka ce Sayyidina Ali ya fi manzon Allah. Da'awan soyayya ne ta kai mutane suka ce Sayyidina Ali shine Allah. Wannan duka babu hannun Sayyidina Ali cikin abin da suka faɗa. Ba ina nufin yan Shi'a sun ce haka ba, ina nufin akwai gulatu ai masu intisabi da Shi'a da suka faɗi wannan. Saboda haka bana jingina wannan maganar zuwa ga dukkan mabiyan aƙidan Shi'a gaba ɗayansu. Da haka waɗannan abubuwan, yan uwa, mu gane su, mu fahimce su, mu san yaya ake yaƙan barna. Idan ba mu kyautata yaƙan barna ba, lokacin da wato shi kullum kullum Allah subhanahu wataala ya ce fa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. Malamai suka ce abin da yasa aka ce bi mithli ma uqibtum, saboda an san haƙƙaƙa misliya abu ne mai wahala ƙwarai da gaske. Da haka ɗan uwa, kada ka je wajen rama barna kai ta'addanci. Kada ka je wajen rama barna kai ta'addanci. Allah ba zai yafe maka wannan ta'addancin da kai wajen rama barna ba. Allah subhanahu wataala ya yafe mana, Allah ya ƙara mana ta'alluki da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya cika zukatanmu, duk masu gaskiya cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin mu, Allah subhanahu wataala ya sa manzon Allah ya zama mana qurrata ai, mu zama masa qurrata ai. Wanda ba gaskiya suke yi ba cikin soyayyar su, Allah ya maida soyayyar su gaskiya. Allah Ubangiji ya yalwata alkhairi cikin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ɗauke abin da ke cikin zukata na damuwa tsakanin juna. Allah subhanahu wataala, albarkacin wannan taron na maulidi, albarkacin wannan zaman, albarkacin zukatan ku, zukatan masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya ɗauke mana cutar da yake damun mu na rashin tsaro. Allah ya ɗauke mana cutar da yake damun mu na rashin lafiyar waba ɗin corona, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.